Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Safiya, kashi na 8. Mummy ta nuna waje da hannunta. Haka ma Mustapha, in dai soyayya ce, Mustapha ya fi Muktar sanki. Ya fi sa san mahaifinki da ƴan uwanki. Ya fi kowa dacewa da aurenki. Da kika ce ba za ki aure shi ba, na ɗauka Abdul za ki aura. Sanin da ni cewa ba kya son Muktar. Ashe za ki iya zaɓen wanda kika ambata cewa ba kya so akan Mustapha? Gwara ki kai kanki inda na tabbatar ba san Allah da Annabi suke yi miki ba, akan ki zauna inda za a fi ko ina mutunta ki? Ta ci gaba da faɗa, muryar ta har shaƙewa take yi, yayin da ni kuma na saka hannaye na biyu na toshe kunnuwana tare da rintse idona. Ɗabi'ar da nake yi a duk sanda ake ƙoƙarin canza min ra'ayi akan abin da na riga na yanke shawara a kansa. Sai na ji na daina jin muryarta, sannan na buɗe idona ina kallon Daddy, shi ma yana kallo na idonsa cike da yanayi kala-kala. Wani abin Ahmad ya gaya miki a waya sanda ya kira ki, wanda ya saka kika yanke wannan hukuncin? Ya tambaya muryarsa da sanyi akan ɗazu. Na girgiza kaina tare da goge hawayen da ban san sanda na fara zubar da su ba, na ce, "Ba ni da wani zaɓi ne, Daddy, ba zan iya auren Mustapha ba. Abdul baya so na. Ba zan iya auren wanda nake so ba. Ba ni da zaɓi, Daddy." Ya gyara zamansa. "Waye wanda yake so ɗin? Ki gaya min waye shi. Ni kuma zan aura miki shi. In dai har na bincike shi na ga ya cancanta, zan aura masa ke kuma in mayar masa da ɗan shi. Waye shi?" Na miƙe tsaye, "Ba ɗan shi ba ne, Daddy, ba ɗan shi ba ne ba. Ban san waye uban ɗan ciki na ba, amma ba nashi ba ne ba. Ba zan makala masa laifin da nake da tabbas ɗin ba shi ya aikata ba. Ba zan ɓata tsakaninsa da iyayensa in kuma ɓata masa suna a gari ba." Ya dafa kujera ya miƙe shi ma, ɓacin rai yana sake dawowa fuskarsa. "Kina da shaida cewa ba shi ba ne ba kenan? In har baki san waye ba, zai iya zama shi ɗin ne kenan. Wato da ki ɓata tsakaninsa da iyayensa gwara ki ɓata da naki iyayen ko? Da ki ɓata masa suna gwara ki ɓata naki suna. Ki zauna da tabo na har abada tare da ki. Gwara kin auri wanda ba kya so, wanda shi ma kuma ba san Allah da Annabi yake miki ba. Gwara ki zauna da ɗan in ya girma ya tambaye ki waye ubansa, ba ki da amsar da zaki ba shi ko? Gwara kin yi watsi tare da fatali da sadaukarwa da mahaifiyarki ta yi domin ki, domin ki sami kyakkyawar rayuwa ko? Ta baki komai, ta baki komai a rayuwa." Ya karasa cikin ɗaga murya. Na ce, "Amma ba ni na zaɓa hakan ba. Ban so ta yi abin da ta yi ba. Na so a ce ta bari ni na mutu." Na juya da sauri na fita daga ɗakin ina kuka. Ina juya murya sai yana ƙwalla min kira, "Safiya, Safiya, dawo nan." Ban waiga ba ballantana in koma. A waje na samu kujera na zauna na kife kaina ina ci gaba da rusa kuka na. Har cikin zuciyata a lokacin fata nake yi, ina ma dai Ami ba ta yi duk abin da ta yi ba. Da yanzu ban samu kaina a cikin wannan matsalar ba. Da ko shakka babu abin da ta yi shine silar shiga ta halin da nake ciki. Ina cikin kukan na ji an zauna kusa da ni, ban ɗago kai ba zato na ko wani baƙon ne. Sai da na ji an ambaci sunana, "Fiya?" Na ɗago kai da sauri na kalli side ɗin. Duk da kuwa na gane murya wanda ya min maganar tun kafin in kalle shi. "Fiya, me ya faru? Me ya saka ki kuka har haka?" Na saka hannu biyu ina goge fuskata, duk da cewa ba tsayawa hawayen suke yi ba. "Faɗa muka yi da Daddy," na faɗa cikin shashsheka kuka. Ya gyaɗa kai, "Yes. Ina tsaye ai kika wuce ni baki ganni ba. Amma Fiya, me zai kai ki faɗa da Daddy a halin da yake ciki? A halin da ke ma kike ciki? Me haɗa ku?" Ya faɗa yana miƙo min hanky. Na karɓa tare da ƙoƙarin tsayar da kukana. Ya sake cewa, "Yi min magana. At least ki faɗa abin da yake zuciyarki ko ƙirjin ki ya rage nauyi." Na girgiza kaina. "Ba za ka gane ba, Abdul." Ya gyara zamansa. "Ki gwada gaya min, wataƙila zan gane har ma in baki shawara. Sannan ina so ki sani mama ta faɗa min komai a kanki. Ta gaya min halin da yake ciki. Ta ce tana son in aure ki." Na juyo ina kallon sa, na fahimci da gaske yake abin da ya faɗa. Amma still na fahimci damuwa a cikin idanunsa. Na ɗan yi murmushin tausayin rayuwata na ce, "Allah sarki Anty Hajjo, lalle ta cika ƙawar ƙwarai. Ammi za ta yi alfahari da ita." Ya yi ajiyar zuciya. "Insha Allah." Na ce, "Amma ba zan aure ka ba, Abdul." Ya juyo da mamaki. Na ce, "Na riga na yanke shawara, Muktar zan aura. Hakan shine sanadin faɗan mu da Daddy. Sannan ba zan canja ra'ayina ba. Tunda ai shi ya bani zaɓin kuma na zaɓa." Ya ɗan yi shiru yana tunani sannan ya ce, "Amma me yasa sai shi? Me yasa kika zaɓe shi? Me yasa ni baki zaɓe ni ba?" Na ce, "Ban san me yasa ba. Kawai dai na yi addu'a, sannan na ji a raina shi ya kamata in ɗauka. Sannan ni a karan kaina, da farko na yadda yana sona da gaske, saboda ya jima yana ta bina da maganar soyayya ina ƙi. Nacin da yake min da kuma goyon bayansa da Uncle Ahmad ya fara yi, shi ya saka na bar gidansa da zama a Abuja na koma hostel. Shi kuma Daddy ya goya min baya, ya ce ba za a yi min dole ba. Wannan shine silar fara rikici tsakanin Daddy da Uncle Ahmad. Sannan abu na biyu, ina ganin aurenmu zai gyara tsakanin Daddy da ɗan uwansa. Yana buƙatar sa a yanzu.
Su bi iyayensa suka haifa, ba shi da kowa sama da shi. Abdul ya gyaɗa kai cikin fahimta. Akalla in yana son ki, auren zai ɗan fi muku sauƙi. Na ce, haka ne. Sannan kai kuma, abin da ya saka ban zaɓe ka ba shine akwai wani wanda nake so, shine dalili na biyu da ya saka muka yi faɗa da Daddy. Ina son shi sosai, shi ma kuma haka. So ina ayyana yadda muke da shi, idan da a ce wannan ƙaddarar bata faɗo min ba, a ce kawai a gidansa a yanke shawarar cewa ba zai aure ni ba. Wata 'yar abokin babansa wadda ta yi cikin shege zai aura. Da sai zama an tarwatsa shi ne. To ba na son nima in tarwatsa ka da kai da budurwarka. Ya yi murmushi, wanda ina iya ganin soyayyarta a cikin idanunsa. Ya ce, na gode. Na gode matuƙa da abin da kika yi. Kin yi wa soyayya halacci. Sannan ina ganin zaɓin ki shine daidai. Amma ki yi haƙuri da tambayar da zan yi miki. Ya labarin wancan guy ɗin da yake so ɗin? Me ya faru da shi? Ya san halin da yake ciki? Ni shiru ina kallon yatsun hannuna. Ban so ni mishi magana akan Muhammad ba, don ko tunawa da Muhammad ba na son zuciyata ta yi, saboda irin damuwar da nake shiga idan na tuno shi. Na ce ba na ma son tunano halin da yake ciki. Soyayya ta ba ta yi masa halacci ba. Na tarwatsa shi. Wayata ta yi ƙara. Na ɗauko ta daga cikin jaka. Ga mamaki na sai na ganin baɗin Muktar. Na kife ta kan cinyata tare da rufe fuskata da hannayena. Na fahimci Daddy ya haƙura kenan saboda fushin da ya ga nayi. Har ya kira Uncle Ahmad ya gaya masa zaɓi na. Shi kuma har ya gaya wa ɗan nasa. Ni na zaɓa da kaina, amma a yanzu a raina bana jin zuciyata za ta karɓi zaɓin nawa. Da za ta so Muktar da tuni ta so shi. Ana kiran wayarki. Abdul ya faɗa yana kallo na. Na buɗe fuskata tare da ɗaukan wayar, na amsa kiran. Hello? Daga ɗaya ɓangaren aka amsa. Hello Habibti. A ɓangaren Muhammad, bai tsaya ba sai da ya shiga ɗakinsa, sannan ya rufe ƙofa ya jingina bayansa da jikin ƙofar, tare da rufe idonsa yana jera numfashi tamkar wanda ya gudu. Sai kuma ya buɗe idon ya fara magana da kansa. Yes, wannan shawarar ta yi. Zan yi aure, zan manta da ita. Zan fara son mata, za mu sami 'ya'ya kamar kowa, babu wani abu da zai canja. Babu wani abu na musamman game da hakan. Ita ma mace ce kamar kowace mace. Ya kwanta akan gado ƙafafuwansa a ƙasa yana kallon silin. A ransa yana jira yadda zai ci gaba da tsara rayuwarsa step by step. Da farkon fara, kafin ya fara komai, zai fara da cire Safiya daga ransa, don in dai har tana yawo a cikin zuciyarsa, babu abin da zai iya aikatawa. Sannan domin ya manta da ita, sai ya fara raba kansa da duk wani abu da yake tuna masa ita. Ya miƙe zaune yana ƙarewa ɗakin kallo. Bata taɓa shiga ɗakin nasa ba, amma kusan a kowane kusurwa na ɗakin akwai abin da yake tuna masa da ita, ko dai wani abu da ta bashi ko kuma abin da suka yi maganarsa, ko ta saka ya siya da kansa. Ya yi tsaki tare da yanke shawarar cewa ɗakin zai bari gaba ɗaya ya koma wani. Nan da wata 2 ma gidan zai bari gaba ki ɗaya, ya koma nasa gidan shi da matarsa. Sai dai kuma shi ma wancan gidan babu abin da babu na tunanin Safiya a ciki. Ya sake yin wani tsakin. Abu komai daki daki, dole zai manta da ita, amma a sannu a sannu. Tunda dama ai ba lokaci ɗaya ta shiga rayuwarsa ta yi zurfi haka ba. Ya ɗauko wayarsa ya fara da step ɗin farko. Numbers ɗinta ya nemo duk ya blocking, sannan ya deleting. Sai kuma ya nemo duka messages ɗinsu da chat ɗinsu. Duk ya haɗa kansa ya goge. Ya ajiye wayar tare da rufe fuskarsa da hannayensa. A ransa yana jinjina wa kansa. Za ka iya, ya faɗa wa kansa. Ya buɗe fuskar tare da sake ɗaukan wayar yana jujjuya ta. Tare sai ya musu wayar shi da ita. Abubuwan tunawa da ita sun yi yawa, ko da ya ajiye wayar kawai ya canja wata. Amma in ya ajiye ma zuciyarsa za ta irin jayarsa wata rana ya ɗauko ya kunna ya duba hotunan ta ko videos da suke ciki fal a ciki. Dan ya manta da ita gaba ɗaya, dole sai ya goge wa'annan ma. Ya buɗe wayar da sauri ya fara nemo hotuna da bidiyon duk da take ciki yana marking. Ya yi marking da yawa, har ya zo kan wani bidiyo da bai tabbatar nata ba ne ko ba nata ba ne. Sai ya buɗe shi don ya tabbatar. A lokacin ya ga fuskar ta tangararo kamar a lokacin ne yake ɗaukan ta bidiyon. Kuka take yi shaɓe-shaɓe da hawaye a cikin bidiyon, tana bubbuga kafa a ƙasa irin yadda shagwababbun yara suke yi. Yana jin muryarsa a ciki yana dariya. Wai da gaske kukan kike yi? La ila. Mutane fa suna kallon ki. Ta turo baki tare da taɓe shi, saka yar yayi. Ni wallahi ba zan daina kukan ba sai ka siya min ice cream. Ya kife screen ɗin wayar akan gado tare da kife fuskarsa akan wayar. Yana jin zuciyarsa kamar za ta faɗo kan gado. Ya tuna ranar da ya ɗauki bidiyo ɗin. Ranar sun haɗu a school da safe ta ce masa mura take yi. Da ya tambaye ta abin da ya saka ta murar, sai ta bashi labarin cewa ruwan sama aka yi da asuba, ita kuma ta shiga ciki ta yi wanka. A ranar da ya kira ta da daddare, sai ya ji muryar ta hadda da shi saboda mugun kamu da murar ta yi mata. Babu shiri ya ɗauki mota ya tafi hostel ɗinsu, ya ɗauke ta da niyyar ya kai ta pharmacy ya siya mata maganin mura. A hanya, lura da yadda take ta takurewa a cikin hijabinta, ya kalle ta yana lura da yadda idon ta ya ja, yi tsaki.
Pharmacy ɗin nan ba zai yi ba Fiya, asibiti za mu tafi. Na ga alamar ma har da zazzaɓi a jikinki. Ta buɗe ido tare da saurin sakin jikinta. Babu zazzaɓi ba, Allah babu. Mura ce kawai, ita ma ‘yar kaɗan. Ta ƙarasa magana tare da yin atishawa. Ya harare ta. ‘Yar kaɗan? Wannan mura ce ‘yar kaɗan ɗin? Asibiti zan kai ki. Bari in kira dakta in ji inda yake. Ya kamata a duba ki sosai. Ya faɗa yana ɗaukan wayarsa. Ta yi saurin karɓe wayar daga hannunsa. Please kar ka kira shi, ni na warke ma. Ya ɗan rage gudu yana ƙare mata kallo. Sai kuma ya dariya. Yanzu na gane matsalarki, tsoron allura kike yi. Ta turo baki, babu wani tsoron allura. Kawai ni lafiya ta ƙalau ne shi yasa. Ya ƙoƙarin juya stiyarin motar, okay? Tunda ba ki tsoron allura, mu je asibitin kawai. Ta saki wayar tare da saurin riƙe hannunsa. Na shiga uku, dan Allah kar ka kai ni asibiti. Ya ci gaba da yi mata dariya yana kallon yadda take zazzare ido kamar wanda za a yanka. Wannan tsoron asibitin naki Fiya, duk ranar da zaki haihu ban san yadda za a yi ba. Sai kuma ta ji kunyarsa ta rufe ido. Sun jima suna rigima a mota, daga ƙarshe pharmacy ɗin ma cewa ta yi ba za ta je ba. Sai da kyar sannan ta yadda, amma da sharaɗin cewa ba za ta shiga ba, shi kaɗai zai shiga ya karɓo mata maganin ya fito. Haka da suka je ya barta a mota, ya shiga shi kaɗai. Sai dai ga mamakin sai yana tsaye a gurin cashier. Sai ganin ta yi ta shigo gurin. Ta shiga ɓangaren da suke siyar da kayan ciye-ciye. Jimawa kaɗan sai ga ta da manyan robobin ice cream guda biyu. Ta ajiye a gaban cashier tana kallon sa ta ce, "Ɗaya nawa, ɗaya naka." Ya girgiza kansa, "No, no, no, no. Babu yadda za a yi kina wannan mura kice za ki sha ice cream. Ba zan yadda ba." Ta kwaɓe fuska, ni Allah sai na sha. Ai na ji wani doctor ya ce ba shan abu mai sanyi ne yake kawo mura ba. Mura ƙwayar cuta ce kuma. Ya ce, "Oh, ƙwayar cuta ko? Shi ya saka na ga kin shiga cikin ruwan sama kin fara mura. Ko ƙwayar cuta a cikin ruwan saman yake?" Ya ƙarasa magana yana ɗaukar robobin da niyyar mayarwa. Ta bi shi da sauri. Ni dai ka zo ka siya min. Allah in baka siya min ba zan fita daga shagon nan ba, zama zan yi in yi ta kuka. Ya juyo yana kallon ta da mamaki. Kuka? Really? To ki ɗin mu gani. Ni kuma sai na yi recording ɗinki na nuna wa ‘'ya'yanki. Ai ranar ya ga rigima, tun da ya haɗu da ita dama ya fahimci shagwababbiya ce, amma bai san irin girman shagwabar ta ba sai ranar. A dole sai da ya sai ice cream ɗin nan har da ƙarin chocolates. Mai shagon yana ta yi masa dariya. Suna shiga mota ta ɗauko roba ɗaya ta fara sha. Ya zauna kawai yana binta da kallo. Ta yi atishawa ta ƙara ɗiban wani ice cream ɗin ta sha. Ta juyo ta yi masa gwalo. Ya yi ajiyar zuciya. Dole a canja wannan lamarin. Dole ya zama in na ce a'a a'a, in na ce eh eh. Dole ki dinga jin magana ta in ne miki ita. Ta juya tare da saluting ɗinsa irin yadda sojoji suke yi. Ta ce, "Yes sir." Hamma Gidado. Ya yi Gidado. Kamar cikin mafarki ya ji muryar Mufida tana kiran sunansa. Duk da ya san cewa ba bacci yake yi ba. Sai dai ya yi matuƙar nisa a cikin tunaninsa. Ya ɗago fuskar sai ya sauke jajayen idanunsa akan Mufida da take tsaye a bakin ƙofar ɗakinsa da waya a hannunta. Ta ɗan tsorata kaɗan, sai kuma ya ga ta yi sauri ta rufe mic ɗin wayar hannunta da ɗaya hannun. Ta ce, "Dama waya ce aka ce in kawo maka. Amma bari in ce mata kawai kana wani abu, za ka kira ta anjima." Ya tashi ya zauna sosai ya shafa goshinsa ya ce, "Wace ce?" Ta ce, "Yarinyar da muka yi magana ta ɗazu ce. Mama ta ce in kira ta don a sami information ɗinta. Shi ne na kira ta, ita kuma ta ce in kawo maka." Ya sauke ajiyar zuciya, da dukan zuciya sai na sa rejecting kiran ya faɗi wani excuse ɗin, amma kuma ya san bashi da wani excuse ɗin faɗi. Ya san shi ya zaɓi wannan zaɓin, amma karɓar zaɓin nasa yana neman ya zama masa wani sabon tashin hankali. Ya miƙa mata hannu, "Ba ni wayar." Ta buɗe mic ɗin sannan ta miƙa masa, ya karɓa ta juya ta fita. Ya zauna yana kallon timer ɗin kiran tana ci gaba da reading. Sai dai ajiyar zuciya sannan ya saka ta a kunnensa. "Assalamu alaikum," ya ce. Daga ɗaya ɓarin ya ji an ce, "Amin wa alaikum salam habibi." Ya shiru bai ce komai ba, sai ta sake cewa, "Mufida ce ta kira ni, ta zo min da kyakkyawan labari. Ina so ka sani cewa tunda nake a rayuwata ba a taɓa gaya min labari mai daɗin wannan ba." Ya sake yin shiru sai kuma ya fahimci shi take jira yi magana. Sai ce, "Okay. Na ji daɗi da kika ji hakan. Amma ki sani wannan mataki ne kawai, ba na so in saka miki rai da yawa. Magana aure ce kuma dole sai an gudanar da bincike. Ina da tabbacin cewa sun gaya miki abin ne ya zo a lokaci ɗaya. An bani wata 2 ne in fito da mata, so dole zan buƙaci ƙarin bayani daga gare ki. Idan binciken da na yi komai ya zama daidai, a lokacin sai mai murna." Ta ɗan yi dariya kaɗan. "Komai zai zama daidai insha Allah. Na yi maka alƙawarin sai ka fi kowa farin ciki insha Allah." Kuma ya katse ta. "Ok, da farko menene sunanki?" "Ni sunana Muhammad Lawal Muhammad. Ana ce min Gidado." Ta ce, "Na sani ai. Na san abubuwa game da kai masu tarin yawa. Ni sunana Safina, Safina Ibrahim.
Safina, ya maimaita da mamaki a muryarsa. Ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Eh, ko ka san wata Safina Ibrahim ne?" Sai dai ɗan ajiye wayar akan cinyarsa. Ya yi tsakin jin haushin kansa. Me yasa komai sai ya danganta shi da Safiya ne wai? Kawai daga jin Safina sai ya danganta ta da ‘yar uwar Safiya? Ya sake ɗaukan wayar ya ce, "Ki haƙuri please. Akwai wata Safina da na sani ne. In fact, ita ce kawai Safina da na sani. Duk da ita ma sunanta kawai na sani. ‘Yar uwarta ce wacce na sani." Ya kuma ajiye wayar tare da dafe kansa. Damn it. Dole sai na yi maganar ta ne? Ya sake ɗaukar wayar sai kuma ya shiru, gudun kai ya ci gaba da maganar Safiya. Ta ce, "Hello, ina jin ka. Da yanda aka yi kasan ‘yar uwar ta sosai ko? Ina so in sani, gaya min." Ya ce, "Babu wani abin faɗa, kawai gaya min game da ke. Like, ‘yar wani gari ce ke, Kano?" Sai kuma ya sake jin haushin kansa. Ta ce, "No, ba Kano ba, ni ‘yar Katsina ce." Ya ce, "Da gaske? Amma Hausa ki bata kama da ta ‘yan Katsina ba." Ta ɗan yi dariya. "Mutane da dama suna cewa haka. Ba na son karin Hausa ‘yan Katsina, shi ya saka nake ƙoƙarin cire shi. Musamman saboda makarantuna ba a nan na yi su ba." Ya ce, "Okay. Ina ga iya abin da nake buƙata a yanzu kenan. Please ki ba mu fi da namba ɗin wani naki haka da za a yi magana da shi, kamar uncle ɗinki ko wani. Manya na za su tuntuɓe su domin yin duk wani abu da ya kamata. Shikenan, sai an jima." Ta ce, "Shikenan, na sa zaka ce zaka zo mu ga juna." Ya girgiza kai. "Manya na za su samu naki, za su yi magana, za a yi da abin da ya dace. Zan ganki idan kuma ya daidaita. Amma yanzu abubuwa sun yi min yawa." Ya ji ɓacin rai a muryarta. "Amma idan da zaka zo ɗin zan ji daɗi sosai. Baka san irin daɗewar da ni ina addu'a da fatan wannan lokacin ba. Sannan ko su masu abu za su fi bawa abu muhimmanci idan suka ga ka zo gurina." Ya ce, "A'a. Za su fi ba da muhimmanci idan suka ga manya na sun zo gurinki. So, kar ki damu da wannan. Ba zan iya zuwa yanzu ba." Ta ce, "To yanzu ta yaya za a yi mu san juna kuma har mu fahimci juna?" Ya ce, "Zan kira ki duk lokacin da nake buƙatar wani ƙarin bayani." Ta ce, "Ta yaya za ka kira ni bayan baka da namba ta?" Ya ce, "Ki karɓi tawa a hannun fi da ki kira ni." Ta ce, "Ta yaya zan kira ka bayan ka yi blocking ɗin namba ta?" Ya rufe idonsa yana jin kansa yana sarawa ya ce, "Okay, zan karɓi nambar taki sai in yi unblocking ɗinki. Shikenan?" Ta yi murmushin da ya ji sautinsa a cikin wayar. "Shikenan, na ji daɗi sosai. You have." Ya katse kiran, ya jefar da wayar akan gado tare da dafe goshinsa da hannu biyu. Zuciyarsa tafasa take yi, ƙoƙari take yi sai ta lissafo masa aibin yarinyar da suka gama waya da ita. Safina, ta ce, "Amma me yasa? Duk sunayen mata a duniya ta rasa wa za ta zama sai Safina. Bayan kuma Safina ba wani suna ne irin wanda ya cika gari sosai ba." Yana so ya goge dukkan wani abin da zai dinga tuna masa da Safiya. Kwatsam kuma sai ga yarinyar da ya ce zai aura tana da sunan ‘yar matan mahaifin Safiya. Safiya tana yawan bashi labarin ta. Takan ce ta mafi ‘yar uwa a gare ta. Tare muka taso a ɗaki ɗaya a hannun uwa ɗaya da uba ɗaya. Lokuta da dama yakan ji su a waya. An daga yadda suke hira suna dariya, ya fahimci akwai shakuwa da ƙaunar juna sosai a tsakaninsu. Ya miƙe tsaye tare da ɗaukar waya ya fita. A falo ya tarar da Mufida da Mama suna zaune suna hira. Ya ajiye wa Mufida wayar a gaban ta ya ce, "Ki samu wata, na fasa wannan ɗin." Mama ta miƙe tsaye tana kallon sa, amma sai ya ɗauke kai ya hanyar fita. Ta riƙo hannunsa ya dawo baya. Ta ce, "Kai Muhammad, dago kai ka kalle ni." Ya kasa kallon nata, amma sai ya samu guri ya zauna a gabanta. "Akan menene kace ka fasa?" Ya shiru yana jujjuya kai, still idansa a ƙasa. Ta ƙara ƙarfin muryarta. "Bayanan da ta baka ne wani abu bai yi maka ba? Ko wata magana mummuna ta gaya maka wanda za a iya fasa auren saboda ita?" Ya ɗago kai, "Mama, ki ma ba sanin yarinyar nan kika yi ba, kamar yadda ni ma ban san ta ba. Ba wanda hakan zai dama idan aka ce an fasa ɗin, tunda dama ko magana ba a fara ba." Ta kuma ta zauna ta ce, "Ba wai na damu da ita ba ne Gidado, in fact ma ta rasa wani abin a gurina, tunda ta iya fitowa social media tana neman namiji. Amma still hakan ma wani abu ne, tunda hakan ya nuna tabbas tana son ka. Ni kuma na damu da kai sosai, bana son hanyar da rayuwarka take ɗauka akan mace. Yanzu gaya min, me yasa kace ka fasa aurenta?" Sai da ya ɗan yi jim sannan ya ce, "Sunanta Safina." Mama ta ce, "Kuma shine me?" Ya ce, "Sunan ‘yar uwar Safiya ne." Sai da ya faɗi magana sannan ya fahimci hotar da ya yi. Bai kalle ta ba, amma a jikinsa yana jin mugun kallon da take bin sa da shi. Ya shiru yana jiran ya ji ta rufe shi da faɗa, amma sai kuma ya ji ta sake tambayarsa, "Okay? Ka tambaye ta kenan ta kuma tabbatar maka da cewa ita ɗin ce?" Ya girgiza kai, "Ba ita bace ba, ita wannan ‘yar Katsina ce, su kuma ‘yan Kano ne." Ya ci gaba da jiran faɗa, amma sai ya ji ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Gidado, Allah ya kwato min kai a hannun waccan matar. Allah kuma ya saka min abin da ta yi min. Tashi ka je tun kafin ka sa zuciyata ta buga. Ba za a fasa ɗin ba. In an samu wata kuma cewa za ka yi a cikin ‘yan uwanta akwai mai suna Safiya. Ko in an yi auren ka zo ka ce kai ka fasa.
saboda suna da maƙociya Safiya. Allah ya shirye ka. Ya miƙe ya fita yana jin sa kamar shashasha. Ita mama ba za ta gane ba. Shi a ganin sa wannan dalilin ya isa a ce an fasa auren. Dan shi duk abin da zai ke tuna masa da Safiya gudun sa yake yi. Shi kaɗai ya san abin da yake ji a ransa. Sai bayan kwana 2 sannan ya karɓi namba daga gurin Mufida. Shi ma Mufidan ce ta dame shi da magana cewa Safina tana ta yi mata maganar. Da ya karɓi namba ɗin ma bai kira ta ba, har sai bayan wasu kwana biyun da mama ta yi masa magana. Idan baka kira yarinyar nan ba, wai ta yaya za ku samu fahimtar juna ne? Musamman idan ka duba ba ku da isasshen lokaci. Idan kuma da gaske ba za ka aure ta ba, dan sunan ƴar uwar waccan mai ya ce da ita, sai ka faɗa mana miji, in ya so mu nemo maka wata a dangi. Amma kuma auren ne ba za ka yi ba baki ɗaya. Shi ma sai ka faɗa mu san cewa ba mu isa mu saka ka ba. Da suka zo dinner da daddare ma sai da Abba ya masa maganar. Ka kira yarinyar can kuwa? Ya kuke ciki? Yaushe za ka je ka ganta? Ya juya yana kallon mama wacce ta taɓe baki ba ta ce komai ba. Ya sunkuyar da kansa ya ce, "Zan je, Abba. Ina ɗan so in samu lokaci ne." Abba ya ce, "Lokaci? Lokaci kuwa ai shine babban abin da baka da shi. Shekara nawa muka baka? Wata 2 ne kacal da kai. Ko ka je ku daidaita da wannan ɗin ko kuma wallahi ka ji na rantse. Sai ranar ɗaurin aurenka zaka san da wa aka ɗaura. Sha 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 kawai." Ya ci gaba da jujjuya cokalinsa a cikin abincin. Sama sama yana jin Abba suna ci gaba da maganar da mama. Tana gaya masa cewa yarinyar ta turo namba ɗin uncle ɗinta. Abba kuma yana nuna cewa ba za a yi contacting ɗinsu ba har sai sun tabbatar cewa Gida ya mai da hankali a kanta. Kar su je su yi magana biyu. Gida da ya miƙe tsaye, Mufida ta riƙe hannunsa. "Hamma, baka ci abincin ba." Murya ta cike da damuwa. Murya can cike ce, "Bana jin yunwa." Sannan ya wuce ciki. Ɗakin sai ya shige ya zauna akan kujera. Ya tsirawa babu idanu. Babu abin da yake gani idan ya rufe idansa, sai hoton Safiya da ciki, cikin wani. Waye wannan amma? Waye mijin Safiya? Ya tuno da maganar da mama ta faɗa sanda ya gaya masa cewa Safiya tana da aure. Cewa wanda Safiya take cewa dadinta ne, wanda take zuwa ƙasar waje gurinsa, shine mijin nata. Ya san hoton daddy, tabbas ya haife ta kuma wanda ya fi ta, amma kuma yana da kuɗi, yana da bala'in kuɗi. ‘Yan mata kuma a wannan zamanin sukan aure sa'an kakansa ma saboda kuɗi. Amma Safiya ba ta yi kama da ‘yan mata masu mai da kuɗi ba. Ba ma zai iya hasaso ta da wannan tsohon a matsayin miji da mata ba. Ya yi ƙoƙarin kawar da tunanin daga ransa don gudun illata zuciyarsa. Ya fara mayar da tunanin kan abin da yake gabansa. Batun wannan yarinyar Safina. Ya yi da na sanin cewa ya zaɓe ta, bai san dalili ba. Kawai baya son ta tun kafin ya ganta. Kuma in zai gaya wa kansa gaskiya, ya san aibinta kawai shine dan sunanta Safina. Wanda kuma in yi mata hakan bai kyauta mata ba, dan bayan da za a yi ta zama Safina Safiya. Ya tashi ya koma kan study table ɗinsa, ya buɗe laptop ɗinsa. Inda akwai inda zai samu aibin yarinyar, to tabbas a social media ne. A nan zai samu abin da zai nuna wa iyayensa, inda za su yadda a fasa auren ba tare da sun jingina fasawar da Safiya ba. Ya buɗe Google, sannan ya tsaya yana tuno sunan da ta gaya masa, Safina Ibrahim. Amma da ya fara typing sunan, sai ya samu kansa da typing Safiya Adam Muhammad. "Damn it," ya faɗa a fili. Kawai sai ya tsinci kansa da sanyin bincike akan Safiya. Ya ga result da dama da ba su da dangantaka da Safiyan da yake nema. Can sai ya sami Instagram account ɗinta da 'yan post ɗin da ta yi wanda duk yawanci na abinci ne. Ya yi murmushi. A cici. Sai kuma yi sauri ya fita ya ci gaba da bincikensa. Amma bai ga wani abu da zai alakanta ta da aure ba ko kuma ya kai shi ga mijinta. Ya koma search engine ɗin sannan ya typing Alhaji Adam Muhammad. A cikin result ɗin ya ga wanda yake nema. Ya gane hotonsa daga hotunan da yake gani a wayar Safiya. A ne ga biography ɗinsa da aka yi publishing. Ya shiga idanunsa suna searching abin da yake nema. An yi rubuce-rubuce ne akan ci gaban da ya samu da dama da tarin arzikinsa da yake da shi da kamfanonin da ya mallaka. Amma lissafa su a cikin manyan masu kuɗin Najeriya. Ya yi ta wucewa har ya zo kan abin da yake nema. A cikin biography ɗinsa an lissafa matansa. Sunan farko shine Safiya, sai kuma Sa'adatu. Ya kife fuskar laptop ɗin da ƙarfi da shi kansa ya san ta lalace. Ya miƙe sannan ya jifa da kujerar da yake kai a zaune. Sai kuma ya zauna akan gado tare da rantse idanunsa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya furta a hankali. Alhamdulillah, to yanzu kar gida, anan za mu kwana. Amma kun fahimci wacce Safiya Muhammad ya gani kuwa da har ta saka ya ƙarfafa zargin mahaifiyarsa cewa Safiya matar Abba ce? A tarihin da muka ji, ko kuma in ce waiwayen baya da aka yi, mun fahimci cewa Safiya shine sunan mahaifiyar Safiya. Wanda wala Allah sunan mahaifiyarta da ta ci, shi ya saka ake kiranta Safiya a maimakon Safiya dan a bambanta. To shi kuma ya ga Safiya yake tunanin cewa abinda mahaifiyarsa ta faɗa cewa gurin wanda take cewa tana tafiya da sunan mahaifinta ba mahaifinta bane mijinta. To kun ga kuwa dole ya gaskata zargin mahaifiyarsa. Wannan sarƙaƙiya da yawa take. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 9.
Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like da comment a kashi 5 ɗin farko da na ƙarshe don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.